يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله. Ina farin cikin saduwar mu a yau Asabar 16 ga watan Rajab, shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammacin 13 ga watan tara shekara ta 2003 miladiyya. Darasi da muke na ƙarshe mun tsaya ne a babin da yake magana akan addu'a a cikin sallah, salatul istisqa. Yau kuma za mu tafi babu salatul khawf. Wannan kuma shine darasi na 27 a cikin littafin Umdatul Ahkam. Ko ya ku ba wa muqaddima. Babu salatul khawf. Al-hadith التاسع والأربعون بعد المئة عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلاة الخوف في بعض أيامه التي لقي فيها العدو، فقامت طائفة معه وطائفة بإزاء العدو، فصلى بالذين معه ركعة ثم ذهبوا، وجاء الآخرون فصلى بهم ركعة، وقضت الطائفتان ركعة ركعة. Babu ne da yake magana dangane da sallar tsoro. Wato sallar tsoro ita ce sallah da ake yi a lokacin da ake cikin yaƙi, ko ana dab da fara yaƙi ko kuma an riga an shiga cikin sa. Idan ana dab da fara yaƙi ba riga an fara ba, akwai yadda ake yin ta. Idan kuma an riga an rinta da yaƙi, ana cikin fada tsakanin musulmai da kafirai, ha kuma akwai yadda ake yin ta. Hadisan da za mu karanta cikin wannan babu su ne za su ba mu hasken salo daban-daban da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bi wajen koyar da sahabbai salatul khawf. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce sallatu na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salatul khawf. Manzon Allah tsara da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya yi mana sallar tsoro, ya yi mana a matsayin liman, mu muna mamu. Fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha al'adu, a cikin sashin waɗansu kwanaki wanda manzon Allah ya halarci yaƙi dan yaƙar abokan adawa. Fa qama ta'ifatun ma'a annabi, sai ya kasa sahabbai kashi biyu. Kashi na farko cikin sahabbai suka tsaya tare da shi, ya kabbara suka shiga sallah tare da shi, shine fa qama ta'ifatun ma'a wa ta'ifatun bi iza'il adu. Kashi na biyu cikin sahabbai kuwa sai suka tsaya suka fuskanci inda ake sa ran kullowar abokan adawa, wato suna gadi ke. Fa salla bil ladina ma'ahu raka'atan thumma dhahaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sallaci raka'a ɗaya da mutanen da suke tare da shi. Yayin da ya dago daga sujada ta biyu ya miƙe tsaye, da suka miƙe tsaye su kuma sai suka tafi. Waja al-akharun, waɗancan da suke gadi da su kuma sai suka zo, fa salla bihim raka'atan, sai ya sallaci raka'ar ƙarshe tare da su. Wa qamat at-ta'ifatan raka'atan raka'atan. Kowace ɗaya daga cikin tawagar guda biyu, da na farkon da na biyu, kowanne suka rama wa kansu raka'a ɗaya ɗaya su da kansu. Kun fahimci sallar? Da alama ba ku gane ba, kuna ta cewa na'am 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 kawai. Abin nufi, manzo Allah ya saka su gida biyu. Kashin farko yayi kabbara suka bi, da ya raka a farko ya miƙe tsaye, suna miƙewa su ba su ci gaba da sallah ba, sai suka ɗauki makaman su suka tafi inda abokan adawa ake tsarin za su. Sai waɗancan da suke gadi da sai suka zo su kuma suka yi kabbara suka shiga tare da annabi. Lokacin da annabi ya kammala raka'a, shi ba ya yi tafi ba, kaga ya yi sallama kenan. To me ya faru? Sai waɗannan da suka zo daga ƙarshe sun samu raka'a ɗaya tare da shi, da ya sallama sai suka tashi suka rakawoyi.
Da suka saka rakoyin su suka tashi suka tafi wajen gadi, sai waɗancan kuma suka dawo wajen sallah, kowa ya ƙara sarka a ɗaya ya sallama shi da kansa. Wannan ɗaya daga cikin siffofi na salatul khawf. Wato a duk hoton da wannan sallar za ta ba shi ne an halatta ga mutum yana cikin sallah kuma yana gadi. Domin lokacin da suka raka a farko tare da annabi sun yi sallama, sun kammala sallah? Ba su yi sallama ba, ba su kammala sallah ba. Amma manzo Allah na tsagowa raka a ta biyu suka tashi suka je suka ɗauki makamai suka tsare da abokan adawa. Hukuncin su suna cikin sallah. Waɗancan kuma suka zo, da suka zo aka raka ɗaya da su, aka yi sallama suka ƙara sa kansu, waɗancan kuma suka zo suka ƙara sa kansu da wuri. Abin nufi dai a nan wurin an toshe wata kafa da ake jin tsoron abokin adawa ya kafa. Lallai an tsaya ba a bar dama da abokin adawa zai amfani da ita ba, ballantana ya farwa al'ummar musulmi. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, mashru'iyyatu salatul khawf inda wujudi sababi, shar'antuwar yin sallar tsoro matuƙar sababin ta ya faru, hadaran aw safar, a halin zaman gida ko a halin tafiya, takhfifan ala al-umma, takhfifan ala al-umma, domin sauƙaƙa wa al'umma, wa ma'unatan lahum ala jihad al-a'da, kuma domin taimaka musu wajen yaƙar abokan adawa, wa ada'an bis salati fi jama'atin wa fi waqti al-muhaddad, da kuma bayar da sallah din a cikin jam'i kuma a lokacin da shari'a ta iyakance mata. Maganar cewa an shar'anta yin sallar tsoro tun lokacin da sababin ta ya faru, menene sababin yin ta? Tsoro din yaki. Ko yau yaki ya zo ya halatta a yi wannan sallah, in yaki bai zo ba za a yi. Wannan shine zance da jumhurin malamai suka tafi a kai. Akwai waɗansu daga cikin malamai irin su Imam Abu Hanifa da makamantansu waɗanda su mahangar su ana yin sallar tsoro ne kaɗai a lokacin rayuwar manzon Allah. Tunda annabi ya riga ya bar duniya, sallar tsoro ta riga ta dace da wani shi kenan ta zama tarihi. Sai dai mu karanta don mu tarihi, amma ba don mu ta aiki. Saboda suka ce Allah nassantawa yi wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak wal ya'khudhu aslihatahum. Kaga nan gurin idza kunta fihim, in kana cikin, mafhumul kalam, idza lam takun fihim ba za a yi wannan sallar. Mafhumul mukhalafa. Saboda haka shi ne ra'ayi, amma dai zance mafi inganci ko yau tsoro ya faru lalle za a yi salatul khawf. Sannan kuma wannan na nuna wato wajibcin sallar jam'i, domin wannan hadisi na salatul khawf ɗaya ne daga cikin hadisan da malamai ke kafa hujja da shi dangane da wajibcin sallar jam'i. Inda sallar jam'i ba ta zama wajibi ba da kowa sai yi, ba sai an buƙaci a zo a yi wannan da rabi waɗancan su zo su tashi da ce mustahabi ce sallar jam'i da kowa ba sai yi ba. Me yasa sai an tafi gaba ɗaya an je an yi sallar jam'i? Sannan kuma wannan na nuna wato tsare lokaci a cikin sallah, inda salata kanat alal mu'minin kitaban mawquta. Ba a san mutum ya bar har sallah lokacin da ba tare da yayi ba, domin inda ya halatta mutum ya yi jinkiri yana ji yana gani bisa ganganci lokacin sallah ya fita daga baya ya rama a karɓa, to da ya kamata a wajen yaki a ce ku bari ba ku yi sallah ba, ko da ta fita ta iya ramawa. Amma sai Allah ya tilasta komai yaƙin da ake sai an yi sallah. To na ga yake dan ya so sai an yi sallah, sannan lokacin da ya kuma lokacin da rama. Ina fata kuna fahimta. Na biyu, al-ityan biha ala hadhihi al-kayfiyya allati dhukrat fil hadith. Lalle ne ayi sallar a bisa ga wannan sifa da aka ambata cikin hadisi, ma'a ziyadati tafsilatin fi hadhihi al-wijha ذكرتها في شرح الإجمالي. ما da yake tare da wani ƙarin bayanin wanda ya ambaci shi a cikin sharhin da yawa hadisin a jumlace. Na uku, anna al-harakata al-kathirata li maslahati salati aw li darurati la tubtilu salat. Motsi da mutum zai yi mai yawa a cikin sallah ko motsi da mutum zai yi don saboda larura a cikin sallah, irin wannan motsin baya lalata sallah. Don gashi mutane suna cikin sallah sun bari sun tafi sun je sun yi gadi kuma sun dawo sun ƙara kuma sallar su. Na huɗu, al-hirsu shadidu ala al-ityan bi salati fi waqtiha wa ma'a al-jama'a. Tsananin bayar da muhimmancin yin sallah a lokacin da kuma cikin jami'i. Faqad sumiha bi ada'iha ala hadhihi sifati muhafazatan ala dhalik. An yi izini mutane su yi sallah a wannan sifa da aka ambata cikin hadisi don saboda kiyaye lokacin sallah da kuma kiyaye yin cikin jami'i.
Inda kiyaye ta lokacin da ba dole ba ne da sai a ce ku bari ko in kun dawo gida ko a rama ko sallar kwana nawa. Amma tun da yin ta a cikin lokaci ya zama dole, kaga ana cikin yaƙin dole a sannan kuma inda yin cikin jam'i ba dole ba ne da sai a ce ba sai an yi jam'i ba, kowa ya zo. Amma kaga ana cikin yaƙin, amma dole sai da cikin jam'i. To kaga min babu aula idan ana halin zaman gida, wato a halarci jam'i kenan, wanda ba yaki ake ba komai ake. الحديث الخامس الخمسون بعد المئة، حديثنا 150. عن يزيد بن رومان عن صالح بن خوات عن جبير عمن صلى مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلاة ذات الرقاع، صلاة الخوف، أن طائفة صفت معه وطائفة وجاه العدو، فصلى بالذين معه ركعة ثم ثبت قائما فأتموا لأنفسهم ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو، وجاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم الركعة التي بقيت ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلم بهم. Idan baka riƙe wannan siffar da aka ambata ba da ga wata siffar da biyu wadda ake salatul khawf a kanta. Wannan hadisi an karɓo daga Yazid ibn Ruman, ya ji daga Salih ibn Khawwat ibn Jubayr, ya karɓo daga wajen wanda ya sallaci sallar tsoro a ranar Zatul Riqa. Zatul Riqa ɗaya daga cikin yaƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi. A tarihance an yaƙin da ake kira Zatul Riqa bayan yaƙin Khaybar. Anna ta'ifatan saffat ma'a, nan ma sai manzo Allah ya saka mutane kashi biyu. Kashi na farko suka yi sahun tare da shi don yin sallah, wa ta'ifatan wijah al-adu, kashi na biyu suka yi sahu su kuma sahu suka fuskanci inda abokanan adawa dan gadi dan tsaro. Fa salla bil ladina ma'ahu raka'a, sai ya salla raka'a sai tare da wanda suke sahu tare da shi. Sun masarrafa qa'iman, da ya dago a raka'a ta biyu sai ya ke kawai ya ci gaba da dogon karatu. Ba ta mu da amfusi su kuma kowa ya karasa a kan raka'a biyu. Duk wanda ya karasa raka'a ta biyunsa yayi tafiya ya sallama sai ya tafi da kuma gani ya tafi wurin gadi. Kowa har kowa ya gama, manzo Allah na yi duk sun gama suka tafi. Waɗancan da ke wajen gadi su kuma sai suka, wato sun man sarrafa waɗannan sun suka tafi. Fasaffu wujahal adu, suka yi sahu suna tsaro inda abokanan adawar. Waja'at at-ta'ifatu al-ukhra, sai kaso na biyu su kuma suka zo. Fa salla fihim ar-rak'ata allati baqiyat. Manzo Allah ya jagorance su suka yi raka'a ta biyu, wannan ita ce ta biyu a wurin su kuma ta ɗaya a wurin su. Sun masaba ta jalisa, da ya kammala tahiyya sai ya zaman sa bai sallama ba. Wa sallu li anfusihim, su kuma duk wanda ya kammala tahiyya sai ya kawo raka'a ta biyu. Idan ya gama raka'a ta biyu yayi tahiyya sai ya zauna. Kowa ya tashi kawo ya yi tahiyya ya zauna, kowa ya tashi kawo ya yi tahiyya ya zauna. Manzo Allah na zaune bai sallama ba har sai da ya tabbatar kowa ya kammala, a zaune ake yanzu, kowa shi ake jira. Sannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan suka sallama tare da shi. An fahimci wannan suka ta biyu da yake da wancan wace ta kowa wace ta mafarki, ma'ana wannan ta fi sauƙi. Idan an yi wancan ta yi, idan an yi wannan ba ta yi. Abin da za mu fahimta a cikin wannan, abin da za mu fahimta a cikin wannan ga wato kashin farko sun yi wa kansu sallama. To kaga wannan wani abu ne da ba fara gani ba a cikin sallah, ma mu ya riga liman yin sallama. Amma kashi na biyu kuwa wato sai suka jira annabi ya sallama sannan suka sallama. Ina ba za mu fahimta. Amma wadannan kashi na farko ba dukkan su kowa ya fara kawo kansa sallah ne da kansa. Ma'ana dukkan su sun yi sallama ne bayan annabi ya yi sallama sallallahu alaihi wa sallam. Domin da ya raka ta farko da kashi na farko sai suka tafi jari, sai ya zo raka ta biyu da waɗannan shi ya sallama sai suka ciko, sannan kuma waɗannan suka tafi daji, waɗannan kuma suka zo kuma kowa suka raka kuma suka sallama. Ma'ana dai a sifa ta farko manzo Allah ya riga su sallama su duka, jama'ar farko da jama'a ta biyu. Amma a sifa ta biyu jama'ar farko sun riga annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama, jama'a ta biyu ko mutum sallama wani bayan annabi ya sallama, kuma dukkan su hadisi ne inda Idan kai aiki da wancan yayi, idan kai aiki da wannan yayi. Wato bayar da siffa din kala daban-daban don sauƙaƙa wa al'umma, jama'a su ɗauki wanda za su iya. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, fi ma taqaddama min mashru'iyyati salati al-khawf wa ta'akkud salati al-jama'a. Abinda ya gabata cikin hadisin da muka karanta da zo, nuna shar'antuwar yin sallar tsoro tare da karfafuwar sallar jam'i cewa wajibi, wa akhdhu al-hadar min a'da'i din, kuma cewa lallai abokanan adawan musulunci ɗaukan dukkan wani mataki ake yi na tsaro don saboda kar su cutar da mu. Wato kaga a nan gurin ba tawakkali ba ne kawai mu je mu ci gaba da sallah mu sai har Allah ya taimaka, wannan ba tawakkali ba ne. Inda a ce a iya yin tawakkali kawai, irin tawakkalin da Bahaushe ɗauka a matsayin tawakkali, da shi kenan sai a je a shiga sallah. Idan ya zo duk wanda zai yi dole alaikum mailatan wahida, wanda Allah bai so su yi mana wannan ba, dan haka sai aka kasa. A ce wannan na nuna cikin musulunci dole akwai tanadi, dole akwai tanadi, akwai tsaro, akwai ɗaukar matakai na tsaro don saboda kada al'ummar an fahimci wannan ko. Na biyu, al-ityanu fi salati ala hadhihi al-kayfiyya wa hiya munasibatu haythu al-adu fi ghairi jihati al-qibla. Wato a iya yin sallah a wannan kayfiyar da cikin wannan hadisi, wanda kayfiyya ce da ta dace, amma idan abokanan adawa ɗin ba a alƙiblar musulmai suke ba, haythu al-adu fi ghairi jihati al-qibla kallati qabla, kamar siffar farko da aka ambata, bi kilahuma fi zati riqa, dukkan su guda biyan wannan sallolin an yi su ne a yaƙin da ake kira zati riqa, illa annahuma fi waqtayn, sai dai an yi su a lokuta daban-daban, kila wannan da zahar, wannan da la'asar, fa ikhtalafa, da haka suka ja bamban, siffar wannan daban, siffar wannan daban. Wa fihi, kuma a cikin hadisin akwai mukhalafatu li salati al-amn, wato sabawa sallar da aka saba ta zaman lafiya, ta zaman gida, wanda ba yaki ake ba. Wa hiya tatwil rak'ati al-akhira, irin yadda manzo Allah ya tsawaita raka'ar ƙarshe. Raka'a ta farko yake gajeruwa, amma ta ƙarshe yake doguwa, saboda har waɗancan su kammala su sallama, waɗancan su zo su same shi, ga dole za su zama mai tsawo. Wanda an ko sallah ta zama gida, sunna shine raka'a farko da zanto tana da tsawo sama da raka'a ta biyu. Raka'a farko ta tsara ta biyu, amma kaga a nan gurin ko raka'a ta biyu ta tsara ta farko tsawo. Wa annal mu'minina alladhina fatahum shay'un min as-salati atammuhu qabla salam al-imam. Sannan ma mutun da wani sashi na sallah ya kuɓuce musu, sun suka tun kafin liman ya sallama. Na huɗu, wa fihi mufaraqatu al-ma'mum li imamihi li mithli hadha al-hukm. A ce ya halatta mamu ya bar limamin sa, sun fara sallah tare da liman, amma kuma ya ƙara sa a kansa shi kadai. Mun ga wannan a cikin wannan siffar sallah. الحديث 51 بعد المئة، حديث لا دليل 51، عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال، an karɓa hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, ya ce: shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salat al-khawf. Jabir ya ce na halarci sallar tsoro tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa safafna safain, sai muka yi sahu biyu mu sahabbai, khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, a bayan annabi, wal adu bainana wa bainal qibla, abokin adawa yana tsakanin mu da alqibla, muna tsara abokan adawa za su fito da alqibla mu. Sai muka yi sahu guda biyu, annabi na gaba, ga sahu biyu a bayan sa. Fa kabbara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya kabbara suka tabbata ihram, wa kabbarna jami'an, dukkan musahu biyu kowa ya kabbara, mun shiga sallah mu duka. Thumma raka'a, yayi ruku'i, wa raka'ana jami'an, muka ruku'i mu duka. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, ya dago kansa daga ruku'i, wa rafa'ana jami'an, dukkan mu muka dago kanmu. Thumma hadara bis-sujudi wa saffu alladhi yalihi, sannan sai durƙusa wajen yin sujada shi da sahun da yake bayan sa, sahu na farko kenan. Wa qama as-saffu al-mu'akhkhar fi nahr al-adu, sahu na biyu sai suka tsaya suna kallon inda abokan adawa za su sun dama alƙibla su mutu sujada, suka tsaya can ana kallon da ido, da bindigar sa a hannu ya riƙe, ko da kwali da bakansa a hannu ya riƙe. Falamma qada an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sujuda, yayin da manzo Allah ya gama sujada, ya ce as-sujuda yana nufin sajadun guda biyu, tunda a kowace raka'a ba sujada biyu ake ba.
Yayin da ya kammala sujada a cikin sallarsa a wannan raka'a, wa qama as-saffu alladhi yalihi, sahun da yake tare da shi ya miƙe. An gane ku? In hadara as-saffu al-mu'akhkhar bi sujud, wato manzo Allah ya miƙe dan raka'a ta biyu, sahun da yake tare da shi kuma sun miƙe dan raka'a ta biyu, dama da suna ne suna tsaye. To ana gama miƙewa, su kuma sahun na biyu sai suka tafi sujada. Yana fatan kuna fahimta. Sai suka duka suka tafi sujada. Sahu na biyu kenan, as-saff al-mu'akhkhar duk sujudi. Wa qamu, suka yi sujada, suka gama, suka dago daga sujadar su. ثم تقدم الصف المؤخر وتأخر الصف المقدم. Wato ga sahun nan a gaba, waɗannan dama su yi raka'a tare da annabi, waɗannan suna lokacin da suka ɗago raka'a ta biyu, ba an shiga cikin raka'a ta biyu ba, sai waɗannan suka tafi sujada. An bayyana ko? Lokacin da waɗancan suna ne suna tsaye, lokacin da za su dago daga sujada, waɗannan ba sun gama karatu ba, sai za su sai sujada, sai rukuni da sujada. To sai waɗannan da suka dago ɗin nan na sahu na biyu sai suka yi gaba, sai waɗancan suka dawo ba a inda waɗannan, saboda su yanzu wannan su za su gaba da tsayawa, su kuma waɗancan sun gama tsayawa, za su je su gaba da raka'a ta nawa? Ta biyu, su kammala sallar su. To shine sun mata kaddama saful mu'akhkhar, safun da yake na biyu na ƙarshe sai suka yi gaba, wa ta'akhkhara saful muqaddam, sahu na farko su kuma sai suka yi baya. Thumma raka annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ruku'i, wa raka'ana jami'an, dukkan mu muka yi ruku'i tare da mu da waɗanda suka zo bin yanzu. Thumma rafa ra'sahu min ar-ruku'i, annabi ya dago kansa daga ruku'i, fa raka'ana jami'an, duk muka dago gaba ɗaya. Thumma hadara bis-sujud, sannan ya durkusa ya tafi sujada, wa saffu alladhi yalihi, tare da sahun da yake bayan sa, alladhi kana mu'akkaran fi rak'ati al-ula, wanda da su ne a sahu na biyu, yanzu kuma su ne na farko. Fa qama as-saffu al-mu'akhkhar, su kuma wanda suka dawo na ƙarshe bayan da su ne na biyu, sai suka tsaya tsaye fi na adal aduri, suna fuskantar abokan adawa. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود والصف الذي يليه، yayin da annabi ya kammala sujada shi da sahun da ke tare da shi, in hadara as-saff al-mu'akhkhar bi sujudi, sannan sai wannan sahu na ƙarshe sai suka zo suka fara suka yi sujada, fa sajadu, suka yi sujada. Thumma sallama an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa sallamna jami'an, sannan manzo Allah ya sallama kuma dukkan mu muka sallama gaba ɗaya. Ina jin wannan sifar kasuwa, na tabbatar cewa in aka ce yau kowa sai ya yi bayanin yaya wannan sifa take tafi gida, sai dai a yi itikafin dare da yawa masallacin nan, ba kowa ne, amma tana da sauƙi in kun fahimta. Zan maimaita ba tare da muna karanta matanin hadisin ba. Sahu biyu, manzo Allah na gaba da a raka'a farko dukkan su suna, manzo Allah ya yi karatun Fatiha, ya yi sura, ya yi ruku'i, duk suka yi ruku'i tare, ya dago daga ruku'i, duk suka dago daga ruku'i. Da ya tafi sujada sai kuma da suka tafi sujada na biyun wani suka tsaya. Da annabi ya sujada ya dago, lokacin da ya dago da shi da sauran da ke baya da shi, ba ya ta biyu za su shiga ba, bayan sun dago sun tsaya, sai waɗannan su kuma suka yi sai suka yi sujada. Annabi na tsaye yana karatu da shi da sahun farko. Da suka kammala sujada suka dago, sai aka yi yawa, sai ya sahu na ƙarshe ɗin nan sai suka koma gaba, sai na gaba kuma sai suka ne sai suka dawo baya. Ina fata an fahimta. Annabi ya ci gaba da karatu a haka. Bayan ya ci gaba da karatu a haka, ya kammala karatunsa. Ina fata an fahimta. Sai ya tafi sujada tare da wannan sahun da da su ne na ƙarshe suka zama na farko yanzu. Ya tafi sujada tare da tare, aka yi ruku'i duk gaba ɗaya, aka dago daga ruku'i duk gaba ɗaya. Da aka tafi sujada sai ya kasance su wannan na gaban wanda za su ne na ƙarshe sai suka yi sujada tare da annabi. Ina ba ta fahimta. Har suka dago daga sujada su suka zauna, sannan waɗannan suka yi sujada daga bayan suka gama, suka dago suka sami annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan annabi ya sallama da suka sallama. Ina ga abin da duk da gida da rabin lissafin sai da wato kaga yanzu mun samu kaifiya guda nawa? Kaifiya guda uku da cikin salatul khawf.
To kowace kaifiya cikin wannan ta halatta. To wannan shine hadisi da ya kawo na ƙarshe a cikin babu, wanda akwai kaifiya kuma daban wanda Imam Muslim ya rawaito ta, banda su da wani malaman hadisi. Ita kuma wancan ta fi sauƙi, domin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutane da ya kawo hakan farko ya sallah da su ya kammala aka yi sallama, suka tafi zaɓi, sannan waɗanda suka zo kuma ya sake yin kabbara aka yi sallah raka'a biyu ya kammala. Ma'ana sai annabi ya yi sallah sau nawa? To biyu. Su kuma kowa ya sau kaga ta farko farilla ce, ta biyu ta zama ne nafila. To kaga wannan hujja ce cikin cewa shi ya halatta mai nafila ya yi limanci ga mai dan ga annabi ya aikace. In ba kana ganin hadisin Mu'azu ya annabi bai sani ba lokacin da Mu'azu bai koma wa farko ya limanci sai ya sai suka ga annabi bai sani ba, amma sun magana cewa inda kuskure ne da Allah ya saukar da wahayi kansa. To ga shi a aikace cikin hadisin Muslim, manzo Allah ya raka'a ya sallah tare da su ya kammala, yake to ku su gadi ko kuma wanda ku sallah ku zo kuma in yi musu kawo ya sake kaga shi ya nuna ta sallah har sau biyu, ta farko farilla, ta biyu nafila. Kaifiya guda nawa kenan? Kaifiya guda huɗu. Waɗannan kaifiya guda huɗu da ake yi na sallar tsoro, dukkanin su ana yin su ne idan tsoro ya zama mai sauƙi, alkhawf alkhafif, tsoro mai sauƙi wanda ba a riga an rinta da faɗa ba, ba a riga an fara yaki ba. Amma idan an riga an fara yaki sai lokacin sallah yayi, to a wannan lokacin ba maganar jam'i, dan ana cikin faɗa ne, sai dai kowa ya sallar shi kadai. Kuma lokacin ba maganar rukuni, ba maganar sujada, duk gaba ɗaya za a yi sallah ne a matsayin imani. Shi ne Allah ce fa in khiftum farjalan aw rukbana, idan kun samu kanku cikin halin tsoro da firgici, faɗa ya rinta ɗo, farjalan, to kwa iya sallah kuna cikin tafiya a ƙasa, aw rukbanan, ko kuna haye a kan doki. Manzo Allah sai ƙara bayani a cikin hadisi yake mustaqbil al-qiblati aw ghayr mustaqbiliha, ko kun fuskanci al-qibla ko ba ku fuskanci al-qibla, duk za ku. Ma'ana a wannan lokacin sallah kawai ka ɗauki kawai za ka bar Allahu akbar, kana harbi da bindiga, kana karatun Fatiha, ka gama Fatiha, ka shiga sura, sai ka ɗanyi rukuni, Allahu akbar, sai ka da ganin ne sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, sujada ko ba ka kana an kwanto ka ganin wurin, kila ma nan gurin ba tsaro sosai, ka fita abu, Allahu akbar, ka sai ka juya wani lokacin, ka juya nan wani lokacin, ka juya kan haka dai sai ka yi sallar ka kammala. Shi ne farjalan aw rukbana. Amma idan an samu hali a cikin wani gida, to za a minkum tadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Idan an samu halin zaman lafiya kuma, to sai a yi sallah yadda aka saba yin ta, da ruku'i, da sujada, da natsuwa, da komai, da duk abin da. Amma ba cikin hali ake na emergency ba, wani wanda zai tsaya yin cikakken ruku'i da wani subhana rabbiyal a'la mai tsawo da addu'o'i ba zai yiwu ba, sai dai kawai imani. Ina fata mu kun ga ya ɗan uwa, abin da wannan ke nawa matsayin sallah a cikin addini. Ta yaya mutum zai bar sallah da gangan kuma yi tsammanin zai ci gaba da wanzuwa cikin addinin musulunci? Yana da nauyi ƙwarai da gaske. Dan hujjojin da irin su Imam Ahmad bin Hanbal suka kafa hujja da su kenan wajen kafarta wanda ya bar sallah da gangan. Kuma ta yaya mutum zai bar sallah da gangan, ba PPP ba ta lafiyar sa kalau, har lokacin ke fita, wai kuma daga baya zai rama a karɓa? Ana faɗa ba a yafe wa mutane su bari sa rama daga baya ba, za a sai sun yi da haka. Farjalan aw rukbana, mustaqbil al-qibla aw ghayr mustaqbiliha, dole sai an yi a kowane hali. Kai kuma haka lafiyar kalau sai ki har wata 2 wata 3, sannan daga baya ka rama. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, salatul khawfi ala hadhihi sifati al-madhkura, yin sallar tsoro bisa ga wannan siffa da hadisi ya ambata, wujudul hal al-munasiba, dan an samu halin da ya dace da ayi sallar a wannan yanayi, wa intifa'ul mahazir al-munafiya, don an sami kawuwar sauran mahazir, ababai da aka hana, al-munafiya, wanda sa iya sa ba za a yi hakan ba, amma saboda tsoro sun sa an yi haka yanzu kuma. Na biyu, al-hirasa, gadi. Al-hirasatu huna waqa'at fi hal sujud faqat. Kaga a nan gurin an yi gadin ne kawai lokacin da mutane ke cikin sujada, amma cikin halin rukuni dukkanin su suna cikin rukuni. An gane ko? Li'annahum ilayhi yarawna al-aduwwa kullahu, domin a cikin halin da ba ruku'i ba sujada ba, kamar tsayuwa, kamar ruku'i, duk suna da damar su iya ganin abokin adawa in ya zo. Na uku, qawluhu wal aduwwu bainana wa bainal qibla.
Abokanan adawa suna tsakanin mu da alƙibla. Me yake nufi da wannan magana? Mafhumu annahu law kana al-adu fi ghayri al-qibla, inda a ce abokanan adawa din ba inda alƙibla take suke ba, la sallau ala ghairi hadhihi sifa, da sun yi a wata sifar da ba wannan ba. Amma tunda abokanan adawa alƙibla suke, sai wannan sifar sai aka karanta a yi. Kama taqaddama fi sifatiha fil hadithain as-sabiqain wa ghayrihima, kamar yadda wata sifar da ba wannan ba ta gabata a cikin hadisi guda biyu da suka gabata a baya. Wa taqaddama anna li ta'addud wujudiha fawaid, minha mura'atu hadha al-adu wa jihad. Kuma ya gabata cewa wato kididdiguwar yin sallah din a hali daban-daban akwai fa'idoji daban-daban. Daga ciki kiyaye a wani yanayi abokin adawa ke. Idan abokin adawa na tsakaninka da alƙibla, ba zuwa a ce ka tafi ko riga ka tafi gida gaba ɗaya a wannan yanayi, sai zuri na alaikum malaikan ba. Na huɗu, wa fihi bayan husnul qiyada wa tadbirul juyush. Wato a cikin hadisin za mu koyi kyakkyawan tsari na shugabanci. Ka duba yadda sahabbai suka tafi wajen yin sallar, yadda manzon Allah ya sa su yi haka. Akwai tsari na shugabanci wa tadbirul juyush, da gudanar da rundunar yaki, wa ibadu hanal makawai. Komanda wanda yake nagari shi da wanda ke ƙoƙarin kawar da sojojin da ke cikin rundunarsa, bataliyarsa, daga dukkan waɗansu haɗurra wanda a iya yin hasara mai yawa ta mutane. Yakan bi matakai ne yadda zai zanto cewa hasarar mutane ba su yi yawa ba. Wa mufaja'at al'ada, kuma yana ƙoƙarin kawar da sojojinsa daga dukkan wani bazata da abokanan adawa za su yi musu. Wadda kaga sun siyafat bi zalika, da ɗaukar dukkan waɗansu matakai na tsaro. Al-ihtiyat ne wa dukkan wani mataki na tsantseni yadda ba za a far musu ba. Na biyar, wa fihi bayan al-adl wa annahu mimma tahalla bihi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fi jami'i ahwalihi. Wato a cikin wannan hadisi akwai bayanin adalci, cewa manzon Allah ya tabbata da yin adalci a cikin kowane halin, domin ga ko da cikin sallah din, yadda na farko a wannan kaifiyar, yadda mutanen da suke tsawon farko suka ci ribar tsawon farko din a raka'a ta farko, da aka zo raka'a ta biyu sai aka canza, waɗannan su kuma suka samu wannan ribar tsawon farko su ma falalar kusancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad adala bainahum bil hirasa fa ja'alahum yatanawabuna fiha. Manzo Allah ya sanya su daidai wa ta fuskar gadi, waɗannan su waɗannan su. Wa adala bainahum bis sala, ya musu adalci wajen sallah. Fa kullu min at-ta'ifatayn sallat ma'ahu raka'a, ko waɗanne sun yi sallah raka'a ɗaya tare da shi. Wa adala bainahum fi qiyamihim fi as-saff alladhi yalihi, ya musu adalci wajen samun matsayi a tsawon farko. Wa hakaza sha'anuhu fi jami'i umuri, haka annabi ke a cikin dukkan halinsa yana ƙoƙarin yin adalci sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi anna al-harakata al-matlubata walau kathurat la tukhillu fi salati. Kuma a cikin hadisin akwai nuna cewa a cikin motsi ko da ya yawaita a cikin sallah baya dakushe sallah, ka taqaddum ila al-makan al-fadil wa nahwu zalika. Ya halatta kana cikin sallah a sahu, sai ka lura sahun da ke gaban ka bai cika ba, sai ka taka ka je ka shiga. Wannan ka ga motsi ne cikin sallah, amma bai kawo suka cikin lamarin sallah. Don ga shi sahabbai a cikin sallah ko sun yi motsin da ya fi naka yawa, amma kuma sun shiga. Kai tsaye za mu shiga kitabul jana'iz. Wato an gama salatul khawf, ina jin ba da khawf. Kaifiyar guda wanda muka ambata sunan kowace ka ɗauka kai ta halatta. Kuma kamar yadda muka faɗa, zance mafi inganci, salatul khawf hukuncin tunanin tabbatacce cikin musulunci. Ba wai suna taƙaituwa ba ne da yin ta a lokacin manzon Allah. Ana yin lokacin manzon Allah da lokacin da ba na shi, domin sahabbai sun yi bayan rayuwar sallallahu alaihi wasallam. Ina faɗa mai kitabul jana'iz,